Yan barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wasu application guda 13 masu matuƙar amfani. Application na farko sunansa Voice. Voice gashi nan, at Voice. So wannan application ɗin amfaninsa idan kai downloading ɗinsa shine zai iya dinga karanta ma kowane irin rubutu, musamman na Turanci, ba tare da wani matsala ba. Ko ka kunna data ko baka kunna data ba, in dai kai kwafi ɗin rubutu na Turanci ko daga wani website ne ka sa a ciki, zai iya karanta ma kalma bayan kalma. So wannan shine application na farko. So idan muka shiga kuma application na gaba, Kurkaca. Shi wannan Kurkaca, shi kuma wannan application din amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa, ka saita, ka sa email ɗinka, ka kunna kyamarar ka, to duk wanda ya ɗau wayarka ya sa password ɗin wayarka so uku ko so biyu, so zai turo ma da hotonsa da kuma inda yake, ko da ya ɗaukan ma waya. So wannan application ɗin zai taimaka ma wajen ka gano wanda ya ɗau wayar da kuma inda yake, ka je ka karɓo wayarka. Sai application na gaba, Capford. Shi wannan application ɗin amfaninsa shine idan kana da Bluetooth na Apple, wanda ka'ida zai amfani da iPhone ne, to amma kana so ka amfani da shi a Android, to zai taimaka ma wajen ka samu kusan duk bayanan da kake so da shi. Sai application na gaba, TickTick. Shi wannan application ɗin TickTick zaka iya amfani da shi wajen saita yin abubuwa, ma'ana zai dinga tunatar da kai yau za ka yi kaza da kaza. Sai application na gaba, Productivity Launcher. Shi wannan application ɗin ina shiga, kuna gani ya canja min fuskar wayata. So yadda tsarin application ɗin yake shine gabaki ɗaya duk wani application da yake wayarka zai mai da su layi kamar haka, kamar yanayin contact. So amfaninsa shine idan ka shiga ka mai da wayarka Productivity Launcher, zai nuna ma kowane application tsawon lokacin da ka yi a cikinsa. Misali, kamar yadda kuke gani a nan, na shiga cikin Chrome, na yi amfani da ita na tsawon minti 7. So kun ga ta haka zan gane wani application ne ya fi ja min lokaci, so sai in amfani da wannan Productivity Launcher din wajen rage amfani da shi ko kuma saita lokaci na. So wannan shine. Sai application na gaba, shi kuma Shelter. Wannan application din da ake cewa Shelter, amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa ka sa a wayarka ta Android, zai raba wayar Android ɗinka zuwa gida biyu. Misali, gida na farko shine duk application ɗin da kake da shi, idan ka saita profile ɗinka zai zama ɗaya na aiki, ɗaya na personal. Ma'ana application ɗinka, idan misali kaddara kana da application kamar WhatsApp misali ko YouTube, zaka iya sa ya zama application guda biyu. Idan aka shiga ɗaya, za a ga duk bayananka, idan misali WhatsApp ne da chatting ɗin da kake na 'yan uwanka da waye. So zaka kuma iya amfani da na work, shi kuma idan aka shiga kawai a ga iya bayanan wata lamba ce daban da wani chatting daban. So shine amfanin Shelter. Sai wannan Zeno Radio. Ita kuma Zeno Radio amfaninta shine idan wayar ka, musamman manyan wayoyi da ba sa zuwa da radio, dan kai downloading ɗinsa ka kunna data ka, zaka iya saurara kowane gidan radio, ko dai na cikin gida, ma'ana na ƙasar da kake, ko kuma na ƙasashen waje, duk zaka iya saurara kowane radio da take duniya. Sai application na gaba wanda ake ce ma Lockwatch. Shi wannan Lockwatch ɗin amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa, shi ma kamar Kurkaca ne, shi ma zai ƙoƙari ne idan ka saita shi ka sa email ɗinka da bayananka, zai dinga turo ma hoto na wanda duk ya ɗau waya ka ya sa password fiye da su kamar uku ko so huɗu, sannan zai faɗa ma inda yake da sauransu. Ko da ma ɗaukar waya yayi ko ya sa ta, zai bayyana ma. Sai wannan Walkie Talkie. Shi kuma Walkie Talkie shi yana amfani ne kamar yadda kuka san yanayin over over ta 'yan sanda su, amma shi kamar zai taimaka ma idan kana da ɗan uwa ko kuma wani kana so ku waya da shi ko ku magana da shi lokaci zuwa lokaci. Kuma lokacin nan shi amfanin Kurkaca, idan kana in Walkie Talkie, afan Walkie Talkie, zaka yi amfani da shi ne kai magana ko da baka kusa da mutum, zai iya in ya shiga zai ga bayanan ka, shi ma ya baka amsa. Sai Google Authenticator. Shi wannan Google Authenticator zai baka amfani wanda na kewaye ɗin nan, zai baka dama ka ƙara wa duk wani account na social media ɗinka tsaro, wanda duk wani wanda ya ƙoƙarin shiga ya buɗe account ɗinka na social media ɗinka ba zai buɗe ba har sai yana da wannan application ɗin ya shiga ya ɗebo wasu lambobi wanda suke canja duk sakan 30 ya sa, sai sannan zai. Sai application na gaba wanda ake ce masa Snapseed. Wannan Snapseed ɗin application ne na Google wanda zai taimaka ma wajen ka sa hoton ka ya kyau sosai. Sai application na gaba, Lensa. Shi wannan Lensa din application ne wanda zai matuƙar taimaka ma wajen gyara hoton ka ya kyau sosai, ya sa hoton ka ya dinga kyau sosai. Sai wannan application na ƙarshe shine na 13, shine Uptime. Shi wannan Uptime din application ne wanda zai taimaka ma wajen ka iya sauraron littattafai da yawa, musamman wanda suke aka rubuta da yaren Turanci, a kullum a iya minti 15 za su karanta ma kowane littafi komai tsayinsa a ɗan takaitaccen lokaci, kuma ka fahimci abin da yake ciki. So wannan shine
Hanyoyi guda biyar da zaka dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayarka a online ko da kana bacci ne. Abba Pocket Tech ne yake magana. A yau na zo muku da muhimmin al'amari.
Watakan waɗanda suke bibiya na a shafukan intanet, da yawan sun kira ni, wasu sun kuma turo min da sako ne akan cewar suna so su san hanyar da za su bi su dinga kasuwanci a online, su dinga samun kuɗi ta hanya mafi inganci wadda ba tare da sun yi asara ba. So a yau na zo muku da wasu kwasa-kwasai guda biyar wanda su ne masu matuƙar amfani, wanda za su taimaka ma wajen ka dinga samun kuɗi a online ko da kana bacci ne, ta hanyar amfani da wayarka, ko da wayar na Android ce ko iPhone ce. So course na farko shine digital marketing. Digital marketing tsari ne na business wanda shine na farko da ya kamata ka sani yadda ma ake fara business a online, shine na farko. Na biyu shine dropshipping. Dropshipping shine tsarin business ne wanda zaka dinga sai da kayayyaki a duk duniya, a kowace ƙasa za a dinga siya ba tare da ka je ƙasan nan ko ka tura kayan nan ba, kuma zaka dinga samun riba ba ƙarama ba ta hanyar dropshipping. Na uku shine business ne wanda zaka iya za a koya ma ka iya dinga harka da irin manyan shafukan sai da kayayyaki na online, wanda idan ka sai da kaya za su dinga baka commission, wani kaso a ciki. Sai abu na huɗu shine YouTube. YouTube tsarin business ne wanda miliyoyin mutane suke samun kuɗi ta hanyar ɗora bidiyo, a dinga ɗora musu talla, kuma wasu suna kiran su dinga ba su talla suna samun kuɗi. Sannan kamfaninnika ma musamman suna iya ba su kwangila su musu bidiyo kai tsaye su dinga samun kuɗi da wannan harkar YouTube ɗin, da hanyoyi da yawa da ake iya samun kuɗi ta YouTube. Sai abu na biyar, graphic design. Tsarin business ne wanda zaka dinga ƙirƙirar design masu matuƙar kyau wanda mutane da yawa za su dinga biyan ka kai musu. Lokacin kamfaninnika ne ma za su ce kai musu logo, su biya ka kuɗi masu tarin yawa. So yana da matuƙar kyau ka sani. Sai bonus course wanda zan koyar da ku shine cyber security. Duk wanda ya sai wannan kwasa-kwasai na guda biyar, zan koyar da ku cyber security a kyauta. Cyber security tsarin ilimi ne wanda zai baka dama na ka tsare duka abubuwan da yake online naka, tun daga kan shafukanka na intanet da duka wani abu da ya shafi ka, wayar ka ce, da komai da komai. So wa'annan kwasa-kwasan guda biyar da kuke gani, kowanne darajar su ya kai darajar dubu goma goma, amma mutum 200 na farko zan mayar da shi, zan sayan musu da shi duk kwas ɗaya akan 3,000 3,000, wata kan ₦15,000 ga baki ɗaya kenan kacal. So idan ka tashi zaka iya tuntuɓa ta ta wannan lambar wayar tawa wadda ita ce 091 30 30 52 52. Sannan idan kana so, zan ajiye ma link wanda zaka iya min magana ta WhatsApp, kuma ta wannan lambar ma zaka iya min magana ta WhatsApp ko ka kira ni kai tsaye, ta yadda zaka in kana so kai rijista da wannan course din. Kuma kai gaggawar rijista, domin idan mutum 200 suka yi rijista, so gaskiya zai kasance farashin zai koma 50,000 ne. Idan dai ka iya wannan kwasa-kwasan guda biyar, duk inda ka tsinci kanka a rayuwa ba za ka sake buƙatar wani ya taimaka ma da kuɗi ko aikin yi ba, domin kai kanka kai ne za ka ba wa mutane da dama aikin yi ta hanyar wannan kwas ɗin da za ka karanta. So kai tsaye kar ku manta, ku sauri ku join kafin mutum 200 su join. Naku Abba 4K Tech, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.